أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, Tambaya Mabuɗin Ilimi. A yau ma shirin namu, insha Allahu ta'ala, zai amsa tambayoyin wadda suke turo da wato buƙata na tambaya akan matsaloli na addini. Kuma yau ma muna tare da malamin namu wanda ke amsa tambayoyin masu turo da wato tambayoyi akan matsalolin addini. Malamin namu kuwa shine Dr. Ibrahim Muhammad Jalo, Abu Yasir kenan. Allah shiga fata malam, barka da shigowa wannan zaure namu.
Barka ka dai.
Masha Allah. Kamar kullum, ya ku yan uwa, muna ƙara tunatar da ku game da waɗannan kafafe namu guda biyu da za ku ringa turo da tambayoyinku. Kuma kamar yadda muke ƙara jawo hankalin yan uwa cewa waɗannan tambayoyi za a ringa turowa ne ta hanyar rubutu, ba bugo waya za a ringa yi ana tambaya wato baka da baka ba. Don haka wa'annan kafofi guda biyu su ne: na farko +234 805 293 1880, da ɗaya layin tamu +234 7035 1371 74. Wa'annan su ne kafafe guda biyu wanda za ku ringa turo tambayoyinku. Allah shiga fata malam, mai tambayan mu na farko yana tambaya ne akan abin da ya shafi tufafi na mutum musulmi. Yake cewa ya kamata tufar mutum musulmi ya kasance?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Kamar yadda aka sani, addinin Musulunci addini ne da ya haɗa dukkan wani al'amari da ya shafi ɗan adam a wannan rayuwa. Ba wai addini ba ne da ya bayani kan wani ɓangare, ma'ana ɓangare kawai na aƙida ya shiru, ko ɓangare kawai na ibada ya shiru, bai taɓa wasu ɓangarorin ba. A'a, addinin Musulunci ya yi bayani kan abin da duk ya shafi al'amarin mutum a rayuwarsa. Saboda haka ya yi bayanin ga yadda ya kamata aƙidar mutum ta kasance, ga kuma yadda ya kamata ibadar mutum ta kasance, ga kuma yadda ya kamata mu'amalar mutum ta kasance. Saboda haka hatta cikin sutura akwai wasu dokoki manya-manya, wasu ƙa'idoji manya-manya da Musulunci ya shimfiɗa. Bai shiga can can ba yadda ya ce a to banda shadda ko gambari ko wani abu haka, ko kuma banda babbar riga, ko banda abin da ake kira yar ciki, ko sai jallabiya kawai, ko a'a sai wando kawai, ko kuma a'a sai abin nan mai ake kiransa izar, wani gefto kawai haka. A'a, bai damu da wa'innan ba, matuƙar dai suna da tsafta, matuƙar ba su zamanto wani al'amari ba ne da kafirai suka keɓantu da shi, kuma yinsa zai zamanto wani irin koyi ne da su haka zahiri. Wannan shi yasa za ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya bar mutane kan irin suturunsu. Larabawa dama yawancin suturorinsu shine a ɗaura zane sa'an nan a sa mayafi. Sukan sa wando, amma dai a ɗaura zane kamar irin suturar nan ta ihrami, idan mutum ya ɗauki ihrami saboda aikin hajji ko umra ake yi. Wannan ita ce sutura mafi shahara. Sa'an nan kuma suna sayan suturu daga abin nan wuraren da daga hannayen da ba na musulmi ba. Suturinsu yawanci sukan zo ne daga Yaman. A wancan lokaci masu yin suturun nan ba musulmi ba ne su. Wasu sukan zo musu daga daular Farisawa, ba musulmi ba ne, majusawa ne. Wasu suturun sukan zo musu daga daular Bizantawa, Daular Romawa ba musulmi ba ne, wa'incan Majusawa ne, wa'innan kuma Nasara ne, Kiristoci ne. Sa'an nan addinin Musulunci kafin ya zo ya tarar da ana rawani. Mushrikai su ma suna rawani, Yahudawa suna yi, Nasara suna yi, masu bautan gumaka suna yi. Kasan kuma har yau har gobe akwai irin wannan. Akwai wasu wanda ake kiransu masu addinin Sikh a ƙasar India, suna da yawa. Prime Minister su na yanzu ma wannan addini yake yi. So suna wajabtawa namiji kullum ma rawani dole. Yanzu da duk lokacin da za ga abin nan Prime Minister India na yanzu, za ka same shi da rawani a kansa. Yahudawa suna rawani, ana samun masu rawani har yau har gobe. Shugaban Yahudawan abin nan gabas na Isra'ila mai suna Obadiya Yusuf, kullum za ka same shi da ƙaton rawaninsa.
Kuma ba musulmi ba ne.
A shugaban Yahudawa, ina maganar musulmi? Hakam ba maganar musulmi ai. To saboda haka Annabi bai haramta rawani ba, illa dai an lura Annabi in zai rawani yakan sa ya bar jela. To kaga daga nan kama an za ka yi rawani, kai ƙoƙari ai rawanin za ka yi ya zamanto ka yi sunna a wannan ɓangare. Sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa rawani wani lokaci akan hula, ya sanya hula ya sanya rawani. Wani lokaci yakan sa rawanin ba ma hula, akan gashinsa kawai. Wani lokaci yakan sa hula ba rawani, kamar da Ibn al-Qayyim ya yi bayani a cikin littafinsa Zadul Ma'ad. To wayannan abubuwa an zo an tarar da su, illa iyaka an lura Annabi wani lokaci ga yadda yake, ga yadda yake. To amma kuma akwai ka'ida kuma ta shari'a sosai. Wannan umarni ne. Wando kasa, abin nan zani ka ɗaura, wato abin nan wata babbar riga kasa, jallabiya, ko ma menene, akwai babbar ka'ida wanda nan kam sai ka lura da ita. Kada ka kuskura wato sutura ka kai a matsayinka namiji, don mai tambayar yana cewa abin nan tufar musulmi namiji ya kamata ta kasance. To saboda haka kar tufarka, wando ko ɗaya daga cikin abubuwan da na ambata ɗin nan ya wuce idon sau. Annabi, wannan doka ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 493 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Izratul muslimi ila nisfi saƙi." Wato suturar musulmi, zanin musulmi, wandon musulmi, rigarsa, ila nisfi saq, asalinta zuwa tsakiyar ƙwabrinsa. Wannan shine, kada ta wuce nan, ko kuma asali kenan kaiwa ga nan. Wato nan an yi ƙololuwa kenan, mutum ya yi ƙololuwa cikin falala da kyautatawa. Wala haraja wala junaha fi ma bainal ka'bayn. Amma babu laifi suturan ta kai tsakanin mai idon sau da abin da ya sama, ma'ana tana iya kaiwa har dab da idon sau, wannan duka babu laifi, amma karta rufe idon sau, karta zarce. Ma kana asfal al-ka'bayn, duk abin da ya zamanto ƙasa da idon sawu, fa huwa finnari, to wannan abin yana cikin wuta. Man jarra izarahu bataran, mutumin da kuma wato izar ɗinsa, zanin da ya ɗaura ko wandon da ya sa ko jamfar da ya sa ko wata babbar riga da ta sa, ya zamanto tana jan ƙasa bataran saboda nuna yanga, yana ga in ba haka yi ba adonsa bai cika ba. A shine yangar. Ka yi wani abu kana ga wannan shine cikar ado, rashin yansa kuma babu ado a ciki, to ai an kai ga yangan kenan. To wanda duk yayi wannan, lam yanzurillahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba. Wannan hadisi ingantacce ne, Albani da Imamun Nawawi, sauran maluma hadisi sun inganta hadisin. A wannan hadisi da muka karanta yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya riba tsawon suturar mutum musulmi namiji a cikin wannan hadisi zuwa kashi nawa? Kashi huɗu. Ɗabbaka sunnar don a samu lada, sutura kar ta wuce mai rabin ƙwabrin mutum. Sa'an nan an yi sauƙi, babu lada kadaran kadahan, ba a rubuta maka lada ba, kai kuma baka da zunubi. An yi ruksa. Ma nazala min nisfi saqi ila al-ka'bayn, abin da ya wuce rabin ƙwabri amma kuma bai wuce idon sawu ba.
Sa'an nan abu na uku shine almujibu li dukhulin nar. Wannan shine na uku, abinda zai wajabta mutum shiga wuta shine me? Ma nazala anil ka'bayn, abinda ya kasa da idon sau.
Na'am.
Na hudun shine almujibu li adami nadrillahi ila al-abdi yawm al-qiyamah, abinda zai wajabta rashin Allah ya kalli mutum, ya dubi mutum a ranar kiyama. Tunda Allah ya dube ka a ranar kiyama, wato wata ni'ima ce ta musamman mai zaman kanta. To a nan kenan kaga akwai dalili akan cewa duk wani wanda ya saukar da suturarsa ko wando duk dai ƙasa da idon sawu, to lalle me?
Mm. Mm.
Lalle ya yi kabira daga cikin manyan kaba'irai. Kuma a nan gaskiya ba a bambanta ba, ya haka khuyala saboda yanga ko ba saboda yanga ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta ba a wannan hadisi da muka karanta.
Na'am. Mm.
To sa'an nan akwai wani hadisi har yanzu da Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi na 4086 daga Jabir dan Sulaim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqiranna shay'an, kada ka rena wani abu ya kai musulmi min al-ma'ruf, kar ka rena wani abu na aikin alheri.
Mm. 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 Mm.
Wa an tukallima akhaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuk, kar ka rena wani abu na alheri, ko da abun alherin shine kai wa mutum dan wanka magana kana mai masa fara'a, ya fahimci cewa dai baka da matsala tare da shi.
Mm. Mm.
Inna zalika min al-ma'ruf, hakan yana daga cikin abubuwa da shari'a take so, abinda shari'a ta sani. Warfa izaraka ila nisfi sak, Annabi ya ce to kuma daga zaninka, daga wandonka zuwa tsakiyan kwabrinka.
Mm.
Fa in abaita fa ila al-ka'bayn, in baka samu yin haka ba, kaga cewa ba za ka yin haka ba, to ka kai idon saukar ya wuce.
Mm.
Wa iyyaka wa isbalal izar, ka shedin ka fa ka kusanci ko ka aikata wato yadda tufarka za ta yi ƙasa da idon sawu.
Mm.
Fa innaha minal makhila, tufar mutum ta wuce idon sawunsa, yin hakan da tufa ta wuce idon sawunka shi ma wannan yana daga cikin me?
Mm.
Yana daga cikin yanga.
Mm.
Wa inna la yuhibbul makhila, Allah kuma baya son yanga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka kaga tufar da ta wuce idon sawu to haka na cikin yanga. Annabi ya riga ya yanke hukunci a nan.
Mm.
To daga nan ma kuma sai aka samu wani hadisi har yanzu wanda Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 106 daga Abu Dhar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun, mutum uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai dube su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi.
Mm. Mm.
Duk hadisan nan fa ingantattu ne.
Na'am.
Ƙala sai Annabi ya ce, fa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha mirarin.
Mm.
Annabi ya karanta wannan sau uku, ya maimaita wannan magana sau uku.
Mm.
Abu Zar ya ce, khabu wa khasiru, ya manzon Allah, wa'annan da kace Allah ba zai kalle su ba, ba zai abin nan ba, sun taɓe, sun shiga ukunsu.
Mm.
Man hum ya Rasulallah, ga ya mini su mana, wa'inne ne su? Qal, Annabi sai ya ce, al-musbilu, wanda tufarsa take wuce idon sawunsa, rigarsa, wandonsa, zanin da ya ɗaura. Wal mannan, da maiwa mutane gori, alhali Allah shi ya kamata ya zama ya cancanci gori, don shi yake ba, shi ne asalin komai ke hannunsa, shi ya mallaki komai.
Mm. Mm.
Kai da ya tsammaka ya ce kuma ga yadda za ka yi, bayan ka yi wani abu na alheri kuma ka ganin kana buga ƙirji, ka yi wannan mummunan laifi ne.
Mm. Mm. Mm.
Sa'an nan wal munafiqu sil'atahu bil halifil kadhib, haka nan mai sai da hajarsa, mai shigar da hajarsa ta hanyar wato rantsuwa ta ƙarya, ya ce wallahi wannan abu mai kyau ne, alhali bayi da kyau.
Mm.
Wallahi naira 3,000 na saya, alhali ƙarya yake, 2,000 ya saya. 3,000 na saya, ni na ranci riban 200 kawai, alhali ƙarya yake.
Mm.
To wa'annan ga irin hukuncin da shari'a ta ajiye musu. Saboda haka dole ne al'ummar musulmi maza su kiyaye wannan.
Mm.
Mata su riƙa jan tufarsu, su sa abin nan tufa Abin nan in akwai wando babu laifi, zani ya zamanto har ƙasa, babbar riga ita ma ta ja ƙasa, babu laifi.
Na'am.
Wannan shine abin so Ga su mata, amma namiji dai dole ƙayyadu da wannan.
ga su mata.
Ba daidai ba ne ka ga mutum da ƙaton rawani ga babbar riga, sa'annan rigan tana jan ƙasa, wandonsa na jan ƙasa. Wannan an yi ba a yi ba.
Ƙwarai da gaske.
An yi ba a yi ba, kamar mutumin da dai kawai zai suturce daga kansa ko daga fiskarsa da ƙirjinsa zuwa cibiyarsa, ya bar sauran tsirecinsa a waje. Saboda haka ga bai yi komai ba.
Ƙwarai da gaske.
To kuma wannan harkar kar tufa ta wuce idon sawu ɗin nan muhimmi ne. Shi ya sa ma masu wa mutane izgilanci in sun ga mutum yana tare da sutura irin ta sunna, ya yi ƙoƙari ko ya bar suturansa tsakiyan ƙwabrinsa, ko kuma ya kai ta dab da idon sawu, bata kai sawu abin nan bata rufe ba, a riƙa masa izgilanci, ko a ce masa wani Ustaz, ko a ce masa sunaye dai marasa kyau, ko a ce wani wanda ya sa wandon ƙaninsa. To irin waɗannan kalmomi duk suna iya mafi da mutum daga musulunci.
Subhanallah.
Matuƙar mutum ya san ƙa'idojin nan na shari'a, ya san umarnin manzon Allah, sa'an nan kuma yawa wanda ya bi shari'ar Allah Maɗaukakin sarki izgilanci, to wannan kalma tana fidda mutum daga musulunci sai in ya sake dawowa.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya cikin jahilci, wannan wata matsala ce daban.
Masha Allah.
Kuma salaf sun damu da wannan, suna wa mutane wa'azi. Wato Umar Ibn al-Khattab yana dab da mutuwa bayan an soke shi, ana masa jinya, yana cikin irin wannan hali, amma kuma duk da haka yana hana mutane yin isbali. In ya ga wani tufarsa ta yi ƙasa da idon sawu, yakan ja hankalinsa.
Allah.
Abubakar ibn Abi Shaiba a cikin littafinsa Al-Musannaf ya ruwaito athar na 24,815 daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabi, yana cewa dakala shabun ala Umar. Wato wani saurayi ya zo wurin Umar. Umar dai na cikin wannan hali da muka ambata. Faja'ala shabbu yuthni alai. Wannan saurayi sai ta yabon Umar, yana ɗam'ana Umar, yana kwantar masa da hankali. Qala fara'ahu Umaru yajurru izara. Sai Umar ya ga cewa wato zanin nan da ya ɗaura yana jan ƙasa, yana ja, ya yi ƙasa da idon sau. Qala fa qala lahu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai Umar ya ce da shi, yamna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, irfa izarak, daga zanin nan naka, fa innahu atqa li rabbik, wannan shi zai sa ka kare, ka samu kariya daga shin Ubangijinka da kuma azabar Ubangijinka. Wa an qali thawbik, kuma shi zai sa sufarka ta yi tsafta, ya tare ba abin nan, ka ribu da dotti. Qala, sai ya ce fa kana Abdullahi ya qul, wato mai ruwayar wannan asar ya ce saboda abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ga abin da Umar yake faɗa a irin halin da yake ciki, yana dab da mutuwa, ya ce ya ajaban li Umar, wato abin mamaki irin halin Umar, yadda yake riko da addini, yadda yake so a mutane alheri. In ra'a haqqallahi alai falam yamna'ahu ma huwa fihi an takallama fihi. Lokacin da ya ga wani haƙƙin Allah da ke kansa a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na wanda ya san shari'ar, in ya ga wani ya saba, duk abin da yake ciki na tsananin na raɗaɗi da sauransu na ciwo bai sa ya kasa magana ba. To irin wannan yana nan wurin sahabbai da yawa. Abdullahi dan Umar yana da irin wannan, wasu sahabban daban suna da irin wannan. Saboda haka al'ummar musulmi su kiyaye.
Masha
Muna fata Allah ya taimake mu.
Amin, amin. To ɗan uwa Malam Zubairu Alhassan, muna fatan ka ji amsar tambayarka, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa a amfana. Mai tambaya ta gaba tana cewa, Malam, shin idan na sa wa ɗana suna Aliyu, ina iya kiransa da Haidar?
To, farko ya kamata a sani, Haidar dai suna ne na dabba, da dabbar daji, zaki.
To.
Laraba kamar yadda suke kira, suke cewa zaki Asad, suna ce masa Haidar har yanzu.
Na'am. To.
Sa'an nan kuwa ba wani laifi ba ne, don duk sunayen yawancin abin nan mutane Sukan nemi wata dabba da take burge su ko wani yanayi da suka samu kawunan su, ruwan sama ko wani abu. Larabawa ko ma wasu Larabawa haka suke yi. Illa dai musulmi yanzu da yake yawancin sunannakin muna ɗaukan su ne da harshen Larabci, kuma ba dole ba ne ko mu san dukkan ma'anunnukan su, amma dai duk sunannakin mutane suna da ma'ana wanda ke da alaƙa da yanayi da ake raye da shi, fatan alheri da ya faru ko wata dabba mai jaruntaka da sauransu.
Na'am.
Saboda haka daga cikin Larabawa za ka tarar da mai suna Haidar, akwai su da yawa. Sunansa kenan, sunan yankansa Haidar.
Na'am.
Wani ma sunan yankansa Asad.
Na'am.
Ba ku manta ba shugaban Siriya, ba abin nan iyalan Asad ko? Hafizul Asad. Bayan Hafizul Asad ya mutu, ɗansa ya gaje shi wanda ake kiransa Bashar. Shi ma ana kiransa Basharul Asad. Ba Bashar ba kamar yadda ɗan jaridun Hausa mu suke cewa Bashar. To idan an fahimci wannan, Ali ibn Abi Talib sunansa me? Sunansa Ali. Sunansa kenan. Amma kuma gaskiya idan ka dubi littafai za ka tarar da cewa masu ikirarin mabiyansa ne su masu Shi'a, Shi'a Zaidiya ko Shi'a Rafida da sauransu dai kashe-kashensu, da yawa suna kiransa Haidar. Wasu ma wanda ba Shi'a ɗin ba suna kiransa Haidar. Misali akwai wani wanda ake kiransa Sharif ibn Isa, Shi'a ne Zaidiya daga Yaman yake. Akwai wasu cikin baitocinsa ya ambaci Ali, ya sifanta shi da Haidar. Yana cewa aba qasimin shakwa mri'in laka nushuhu tafakkara fiha khuttatan fatahayyara ala ayyi amrin ma tusaqu isabatun ila sijni walau jaddakal mutakhayyara ولم يعدلوا خلقا بكم آل أحمد ولا أنكروا إذ أنكر الناس حيدرا. Mahallin shahid shine Haidara. Ana yana cewa abin nan walam ya'dilu khalqan bikum ala Ahmadin, yana wani ne magana cewa kai a matsayinka na Shi'a, sa'an nan suwa ne wa'annan jama'a su ma Shi'a ne yan uwanka, kuma abin nan kai da ke kana cikin Ahlul Baiti, wa'annan ko suna daga cikin masu goya maka baya. To abin nan lam ya'dilu khalqan bikum ala Ahmadin, ba su haɗa wata halitta da ku ba cewa tana daidai da ku, ta fifi, wato sun fifita ku akan kowace halitta. To me yasa kuma zaka je ka sa su a kurkuku? Wala ankaru iz ankara nasu Haidara. Yana cewa lokacin da mutane suka yi inkarin shi Haidar, wato Ali ibn Abi Talib, a riyawarsa ba su bashi darajar da ya kamata su bashi ba. Su wa'annan ba su yi haka ba, sun bashi daraja, amma duk da haka kuma ka je ka sa su a kurkuku. Mahallin shahid a nan, su wa'annan Shi'a Zaidiya sun kira Ali ibn Abi Talib da suna me? Da suna Haidar. To haka nan ma wa'anda ma ba Shi'a ba, irin su Abi Mayyas al-Muradi, wanda su wannan mutane ne ko dai suna cikin Khawarij ko suna cikin Nawasib, irin su Khalid, su ma sun kira shi Haidar din. Har ma Khalid ya yi wani abin nan, taban ba Khalid ibn Walid nake nufi ba, ba sahabi ba. Ya yi wata waƙa yana cewa nanu qatalna tawzaran wa shawzara wa qablahu ma qad qatalna Haidara. Wannan nuna ba khawarije ne, don cikin Khawarij ne aka samu wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib, Allah ya ji kansa. Yana cewa nanu qatalna tawzaran wa shawzara, mu muka kashe Tauzar, mu muka kashe Shauzar, wa qablahu gabanin mu kashe abin nan Shauzar, ma qad qatalna Haidara, mun ma kashe Ali. Haidar a nan Ali ne.
Na'am.
Saboda haka aka dubi wannan kuma kamar da na ce suna ne mai zaman kansa. Mutum ya ga ya haifi ɗa zai sanya masa suna biyu, zai kira shi Ali, sa'an nan kuma zai kira shi Haidar, baka cewa laifi yayi. Domin mutum ɗaya yana iya tara sunaye biyu, ya tara sunaye uku, ya tara sunaye fiye da wannan. In ka ga dama ka ce ɗaya sunan yanka, sauran kuma zo a laƙuba. Mai tambaya dai haka, ni a fahimta ta babu wani laifi don ta kira ɗanta mai suna Ali, wanda asali sun sa mata suna Ali, daga ba kuma wani lokaci lokaci tana kiransa Haidar, babu wani laifi. Kamar yadda babu haramci a musulunci mutum ya haifi ɗansa ya sanya masa suna Haidar.
Na'am.
Wallahu alam.
To masha Allah. 'Yar uwa Hajiya Amina Sokoto, Muna fatan kin ji amsan tambayanki, kuma Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, shin ya halatta mace ta bayyana karatun sallah a inda ake bayyanawa?
Na'am, ya halatta. Bal wannan ma shine mustahabbi. Wato Sheikh Fauzanul Fauzan ya ce cikin littafinsa da aka kira Al-Muntaka min Fatawa Al-Fauzan, ya ce amma fi salatin laili, a sallar dare, fa innahu yustahabbu laha, mustahabbi ne ga mace, an tajhara fi qira'ati salah, ta bayyanar da karatun sallah, sawa'un kanat faridatan, wannan sallah farilla ce ta kasance, au nafilatan, ko nafila. Ya ce malam yasma'aha rajulun ajnabiyyun yukhsha an yaftatina bi sautiha, matuƙar dai ba ta san, ba wai tana san da cewa wani namiji yana jin sautinsa ba, kuma ta take ganin watakila in ya ji sautinsa zai ɗan yi sha'awa, ta san wannan sai ta ɓoyen yafi. To almuhim dai, dama wannan matsala yawanci akan ɗauko ta ne daga sautin mace kam al'aura ce ko ba al'aura ba. To a gaskiyar lamari sautin mace ba al'aura ba ce, ko da dai da yawa daga cikin maluma sun faɗi haka. To amma abinda yawancin muhaqqiquna suka rinjayar, kuma wanda shine dalilai daga Alkur'ani da Sunna suke tabbatarwa, sautin mace ba al'aura ba ce. Idan ka dubi cikin littafin na abin nan, littafin al-fiqhul Islami, yana cewa sautul mar'ati inda al-jumhuri laysa bi aura. Wannan littafi juz'i na 1 shafi na 665 yana cewa sautin mace a wurin majoratin maluma laysa bi aura, ba al'aura ba ce, li'anna sahabata kanu yastami'una ila nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, domin sahabbai sun kasance suna zuwa saurari karantarwan matan Annabi su Aisha da sauransu sallallahu alaihi wasallam, limarifati ahkamid din, saboda sun hukunce hukuncin addini. To kaga anan da al'aura ce da ba za su mai ba, ba za su karantar har ta yadda sahabbai za su abin nan ba, za su je su ba. To Ibn Usaimin cikin littafinsa da aka tara aka sanya masa suna Majmu'u Fatawa Rasail Usaimin, a juz'i na 12 shafi na 219 yana cewa man ta'ammala nusus alkitabi was sunna, wanda ya tsaya tsaf ya lura da nassoshin Alqur'ani da Sunna, wajadaha, zai tarar da wa'innan nassoshi, tadullu, suna nuni, ala anna sautal mar'ati laysa bi aura, sautin mace ba al'aura bace, bal ba'daha ala dhalika bi adna nadhari. Yace sashin wa'innan nassoshi ma ba ma sai dogon tunani ba, ana ganin su ma za a fahimci cewa sautin mace ba al'aura bace. Yace fa min zalika, daga cikin wa'innan nassoshi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, yukhadibu nisa annabi sallallahu alaihi wasallam, yana magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fala taqda'na bil qawli, in za ku yi magana kaskantar da murya. Mace akwai da za ta yi magana har namiji ya fahimci watakila akwai wani sako take son ta bashi. To ba kada a yi haka. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, har wannan da wata cuta take cikin zuciyarsa yayi kwaɗayin wani abu. Wa qulna qawlan ma'rufa, haka Allah ce. Matan Annabi, in za ku yi magana ku faɗi magana da irin magana da aka sani, irin muryar ku da aka sani ta al'ada, ba tare da sai an ƙara sirantar da muryar ba. Haka Allah ya ce. Usaimin ya ce fa inna nahya anil khudu'i bil qawli, hana yin khudu'i wato kaskantar da muryar da siraranta ta, hana wannan, wa ibahatal qawlil ma'ruf, da kuma halattar da yin magana da aka sani irin ta yau da gobe, ya dullu ala anna sautaha laysa bi aura. Wannan ne akan cewa sautin mace ba al'aura bace. Iz law kanat auratan, da sautin mace ya zamanto al'aura, lakana mutlaqul qawli minha munkaran. Duk wani huruci da zai fito da ita da za a ji, ko akwai khudu'i ko ba khudu'i, zai zamanto muharram ne, haramtacce ne. Walam yakun minha qawlun ma'ruf, ba za a samu ba daga cikin abin da za ta hurta da zai zamanto wani huruci ne wanda yake ma'arufi. To Har da ya gama maganarsa, kuma ba shi kaɗai ba.
Na'am.
Sheikh Bin Baz ma, in ka dubi Majmu'u Fatawa ɗinsa a juz'i na 15, shafi na 231, za ga irin wannan magana.
Na'am, na'am.
To saboda haka asali yadda namiji aka shar'anta masa ya bayyanar da karatu inda ake bayyanawa, ita ma mata haka take, mace haka take.
Masha Allah.
Inda aka ce kuma ya ɓoye, ita ma haka take. Amma wasu sun ce idan akwai mazaje a janib to ta ɓoye. Wannan dai ijtihadi ne nasu. Amma dai asalin khilafin shine me? Sautin mace al'aura ce ko ba al'aura ba? Mu ko mun fahimta a nan ba al'aura ba ce.
Na'am.
Akwai su dalilan da yawa ban da ma wa'innan, inda Sayyidina Aisha idan tana talbiya takan ɗaga muryanta gwargwado yadda na kusa da ita ma za su ji.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da sautin mace al'aura ce, to da ba za ta yi haka ba.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan mai wannan tambaya, Muhammad Minjaye Magama, Bauchin Najeriya, ya ji amsan wannan tambaya tashi. Malam, mai tambaya na gaba na cewa menene mafificin salati?
To, Sheikh Bin Baz ya yi magana cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 29, shafi na 306, yana cewa afdalus salati alaihi salatu, afdalus salati alaihi as-salatu al-ibrahimiyya. Mafi falala ko mafi darajan salati wa annabi cikin sigogin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine salatin nan na Ibrahim. Gashi nan ya kawo shi, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wannan shine yana daga cikin sigar salatul Ibrahimiyya. Ya ce fa hazihi salatu, wannan salatin, hiya salatul ma'rufatu thabitatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shine salati tabbatacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaha anwa, wannan salatul Ibrahimiyya yana da nau'uka daban-daban. Wa bi ayyi nau'in minha salla faqad fa'ala al-mashru'a. Kowane nau'i ka ɗauka kai wa annabi salati da shi, kayi abin da shari'a ta yadda da shi. Idza kana min al-anwa'i thabitati anhu sallallahu alaihi wasallam, matuƙar dai nau'in yana daga cikin nau'i da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Albani ya yi bayanai sosai dalla-dalla na sigogin salatin, har ma irin yadda maluma suka ta ijtihadi suka ga sigogin salati ga annabi nawa ne, sun kai kamar nawa ne, a cikin littafinsa Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi juz'i na 3, shafi na 913, za ga bayanai sosai da ya kawo. Ya ce maluma sun tattara, wasu sun tara su, sun ga sigogin sun kai 48, wasu sun abin nan daga wanda annabi ya yi ya koyar, da kuma wanda sahabbai, sigogin da sahabbai suka yi amfani da shi. To amsar mu dai a nan shine abin da Sheikh Bin Baz ya faɗa a nan.
Na'am.
As-salatul Ibrahimiyya shine mafificin salati.
Na'am. Masha Allah.
Kuma kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi wa annabi salati da salatin da shari'a ta tabbatar, ba salatai ba irin Salatul Fati, wannan sabo ne da kuma rena addinin Allah, tunda ba wanda ya ce annabi ne ya koyar da shi, an ce wahayinsa aka yi, mala'ika ne ya zo da shi a wata takarda ta haske. To kaga wannan babu musulmi babu irin wannan salati. Na'am.
To Allah saka da kai. Malam, wannan na cewa ina hukuncin wanda baya sallan shafa'i da wuturi?
To ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shafa'i da wuturin nan wasu maluma ma sun ce wajibi ne, kamar Hanafiya.
Na'am.
Duk da yake jamhur sun ce sunna ce mai ƙarfi.
Na'am.
To saboda haka musulmi ya yi ta ƙoƙarin ya ga cewa sallolinsa na dare ya rufe su da me? Ya rufe su da witiri.
Na'am.
Ko raka'a uku, raka'a ɗaya, ko raka'a uku, ko raka'a biyar.
Na'am.
Ya zamanto dai ya yi nafila ta witiri. Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am. Masha Allah.
In kuma mutum har bai samu ya yi witiri ba, yana iya jinkirta, to sai ya bari ya sallan abin nan, sallan luha.
Na'am.
Saboda hadisin da Imamun Nasa'i ya ruwaito, kuma hadisi sahihi, Hadisi na 1611, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin witiri, wato abin da yakan na filfilu 11, wato hadda witirin kenan, wato ya rufe su da witiri.
Mm. Mm. Na'am.
Idan kuma wani abu ya shagaltar da shi ko rashin lafiya a lokacin ko ya bacci bai samu yi ba, to shikenan sai ya bari idan gari ya waye rana ta ɗaga sai ya sallan walaha, wato sai ya raka'a abin nan raka'a 12.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ba witiri ɗin ba, wato barin witiri yin sallan waluha yana tsayawa matsayinsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine fatawar ma da Sheikh Bin Baz ya bayar a cikin Majmu'u Fatawa nasa a juz'i na 30 shafi na 46.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am.
Na'am.
Masha Allah. To muna fatar mai wannan tambaya Abubakar Baza Sokoto ta Najeriya ya ji amsan wannan tambaya tashi. Malam, wannan mai tambayan yana cewa shin yana yiwuwa mutum ya ga annabi zahiri bayan ya riga ya yi wafati?
To kaga wayannan abubuwa duka za ka same su ne cikin karkatattu.
Mm.
Wurin ƴan bidi'a za ka tarar da wayannan wanda imaninsu ba yi da ƙarfi, ko dai saboda tsananin jahilci ko kuma saboda tsananin karkata, ko da suna da wani abu na ilmi.
Mm. Mm.
To kuma da haka dama shi ɗan yake shiga mutane. Amma duk dai maganin duk irin wannan surkulle shine mutum ya san Alƙur'ani, ya san sunna, sa'an nan kuma ya zamanto mai hirsi da nuna tsananin kwaɗayi wurin riƙo da Alƙur'ani da sunna ɗin.
Mm. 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 Na'am. Mm. Masha Allah.
Kaga an fara wannan abin kuma ana kai.
Mm. Mm.
Nasara kaga duk abin da ya ɓadda su irin wannan surkullin ne ya ɓadda su.
Mm. Mm.
Cewa kamar yadda suke riyawa bayan Yahudawa abin nan sun sa an kashe Annabi Isa, an gicciye shi, sa'an an sa shi a kabari, bayan kwana 3 suka ce ya tashi.
Mm. Mm.
To ya mutu ya tashi. Da ya mutu ya tashi nan an ce wasu sun gan shi, wanda suka fara ganin sa mata uku ne.
Mm. Mm.
Maryam abin nan ba Magdaliya, sai kuma Maryam uwar Yaqub, sai kuma abin nan Saluma.
Na'am. Mm. Mm.
So ne suka zo kabari suka ga abin nan Yesu yana cikin abin nan Annabi Isa yana cikin kabari.
Mm.
To bayan su kuma daga ba ma shi Annabi Isa ko Yesu ya sake fita ga wa'innan almajirin nasa guda 12, wato abin nan Peter da Andrew da James, wato ɗan abin nan Zabadi, da John ɗan Zabadi har yanzu, da Philip da Bartholomew da Thomas da Matthew mai karɓan haraji, da James wato ɗan abin nan Halfa, da kuma Taddawus da Simon wato abin nan Bakan'ani, da kuma Judas.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Waɗannan su ne almajiransa guda 12. Sun ce su ma Yesu Annabi Isa ya bayan ariyawarsu ya mutu,
Na'am.
sa'an nan kuma daga baya sun gan shi.
To, kuma a zahiri.
A zahiri.
Subhanallah.
To shi ma Bulus kaga shi ma dai abin da ta wannan hanya ya shigo.
Na'am, na'am.
Shi ma dai Annabi Isa ya fito masa har ya babba shi saƙonni, duk shi yake ɗora masa duk wa'annan saƙonni.
To. Subhanallah. Subhanallah.
To saboda haka duk bata haka shaiɗan yake fitowa mutane, amma sai ya samu masu raunin imani
Na'am. Ƙwarai da gaske.
wanda jahilci ya yi katutu cikin yanayinsu ko kuma ilhadi, sun sani suka take sani.
Mm. Mm.
To su ne shaiɗan yake wasa da su.
Mm. Mm.
Irin wannan a ga ko wasu kakanni ko wasu iyaye a gansu a yi magana da su, shaiɗan ka fitowa mutane da yawa.
Mm. Mm.
Ba wa'innan sufaye ba yanzu da suke ikirarin suna ga annabi. Wani ma ya abin nan har rubutu ya yi, wani ya yi rubutu abin nan Tanwirul Halik,
Mm. Mm.
wani ya sa masa littafi, ya sa wa sunansa littafi.
Sunan wannan littafi kenan. Na'am.
Kuma abin nan ya ce shi ya ga annabi har so 70 da wani abu, ido da ido, kuma su yi taɗi, su yi hira da annabi.
Mm-mm. Mm-mm. To.
To duka irin waɗannan abubuwa ana samun su ne idan raunin imani ya yi.
Mm.
Kuma kamar yadda na ce ba wai cikin sufaye kawai ba, a'a cikin mushrikai ma.
Mm. Na'am.
Cikin mushrikai yanzu da yawa haka na faruwa.
Mm.
Za a ga cewa sun ga wasu shugabanninsu har ma su ba su saƙonni.
Mm.
A cikin Indiyawa masu bin addinin Hindu za ga irin wannan abu yana da yawa.
Na'am.
Haka cikin Kiristoci za ga haka na da yawa.
Na'am.
Ga wani ya ga abin da ya ce ya ga wani Saint wane, Saint Paul ko Saint John, wani waliyi kaza ya gan shi, shi ma ba shi wani sako, ko ya je kabarinsa ya yi magana da shi. Duk shaidan kan irin wannan abin da ake kira wato abin nan sanya karkatar da mutane.
Na'am. Na'am.
To amma alhamdulillahi ba ka samun irin wannan surkulle wurin manyan masu ilmi da manyan masu imani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shi yasa cikin sahabbai ba ɗaya daga cikinsu da ya taɓa kirarin cewa bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi.
Mm. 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 Allahu.
Kana ya ƙalubalantar kowa, wani sahabi ne daga cikin sahabban nan, kama daga al'asharatul mubashsharuna bil janna da kuma sauran sahabban mutanen Badar da kuma mutanen abin nan bai'atul Ridwan, wa inne ne as-sabiquna al-awwalun min al-ansar wal muhajirun, babu ɗaya daga cikinsu da ya taɓa ikirarin cewa ya ga Annabi bayan mutuwar Annabi, ko ya zo ya gaida Annabi sa'an Annabi ya amsa.
Mm. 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 Allahu akbar.
Babu wannan, saboda ƙarfin imaninsu. Shaidan yana tsoro ma ya matso su da irin wannan surkulle.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To Umar ibn Abdullahi dan Umar yana daga cikin masu duk lokacin da ya dawo yakan yi wa Annabi sallama kabarinsa in ya shigo, zai ce assalamu alaika ya Rasulullah, yawa abin nan Abubakar sallama, yawa abin ne musu addu'a, yawa Umar addu'a.
Mm. Mm.
Amma Abdullahi dan Umar ba wata ruwa da ta taba cewa ya yi wa ma Annabi sallama, Annabi har ya amsa masa ko sun yi magana.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka duba Fatimatu Zahra, ba a taɓa ruwaito daga wurinta ba cewa ko ta zo ta yi ƙara ko ta tambayi Annabi cewa za ta ci gadonsa ne ko ba za ta ci gadonsa ba.
‘Yar manzon Allah ma kenan.
Ba a taɓa samun wannan ba.
Na'am.
To saboda haka wa'in abubuwa dama suna bin iya raunin imanin ka, ta nan shaidan zai fito.
Mm.
In ka ga wani ya zo ya ce ai shi abin nan ya yi magana da shehuwa ne, to ko mulhidi ne ya ga shehuwa ne a ƙazatan, to shaidan ne ya fito masa da wannan ya ce wani ai shi ne wani.
Subhanallah. Mm. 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 Na'am.
Wani ma zai je kabari ya ce ga bukatuna ga bukatuna, a ce to an biya maka.
Mm.
Duk zai ji wannan, duk shaidan ne yake wannan baleji.
To malam, gashi yanzu so ana ta samun wurare daban-daban, sai ka ji an ce an samu shehi wane a ɗakin wacce, ko an samu shehi wane a gari kaza, ɗakin wannan matar ko wancan matar.
To amma raunin imani ke kawo wannan. Haka ana yin wannan.
Mm.
Wannan ba kwanan ya ta faruwa ba.
Na'am.
Ya fara an kawo wannan abin ɗan watanni da suka wuce a garin Lafiya, headquarter jihar Nasarawa, wannan sakarcin.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Subhanallah.
Wato kasa abin da ke faruwa shine abin nan takarda mai hoto, idan ka manna ta musamman ɗakuna irin na talakawa da akwai naso akwai danshi-danshi haka, ko ka ɓare takardan za ka ga kamar hoton yana na haka idan haske haskaka shi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To yana ga daga nan ne abun ya fito musu.
Mhm.
Shi yasa za ga duk abubuwan za ga cewa ɗakunan talakawa ne irin haka wanda suke na yaku bayi da akwai naso akwai abin nan.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wani abun mamaki sai ya zamanto shi Kaulaha baya fita sai ɗakin mata.
Subhanallah.
Kaga wannan akwai tuhuma ma anan. Ba zai fita ɗakin maza ba, ya fita manya ɗakin manyan shehu ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Shi yasa ɗaya daga cikin masu wa'azin sunna ya ce wallahi a gaya masa, a gaya wa shehu idan ya kuskure fita ɗakin matansa zai da ku.
Gaskiya ne. Na'am.
Domin kaga abin akwai wani abu na kawo tuhuma a ciki.
Gaskiya ne.
To almuhim dai shaidan yana iya zuwa ma ya suranta musu shi Shehu Ibrahim Kaulaha ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Duk wannan zai iya yiwuwa.
Ƙwarai da gaske.
Domin wasu haka shaidan zai fito musu su je su abin nan, kaga sun yi magana an amsa musu, kuma yana iya gamuwa da wane wane ya ce masa ai wane ne yanzu Ibrahim Kaula shi ne an gaisa da shi ai kaza kaza.
Mm. Mm.
Shaidan ne. To amma ba zai wa kowa wannan.
Na'am.
Ita ce ka'idar, sai a dube ta da kyau, a haddace ta.
Mm. Mm. Mm.
Ka'idar ita ce ba wanda shaidan ke wa irin wa'innan sai ɗayan biyu, ko jahilai da jahilci ya musu katutu a zuciya, ko kuma mulhidai wanda dama duniyar kawai suke so.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ya zai musu irin wannan ya dan babba su wasu abubuwa ya sanya haɗa su da wani abin nan, tun da dama shaidan ne, aljanu duk yan gidansa ne, yana da shaidanu yan gidansa cikin aljanu da za a masa wasu hidimomi da sauransu.
Mm. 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 Na'am.
Amma wanda ya ƙoshi da imani, ya ƙoshi da ilmin Alkur'ani da sunna, shaidan bai isa ma ya kuskure shi ba.
Na'am.
Shaidar wannan shine ba a samu wannan surkulle a zamanin sahabbai ba suka gama yayinsu, ba a samu wannan surkulle a zamanin tabi'ai ba suka gama yayinsu, ba a samu wannan surkulle ba a zamanin tabi'ut tabi'in.
Mm. Mm. Mm.
Wa'annan alqurunul mufaddala duk babu irin wannan shiƙiyanci na cewa wani Ya gaisa da annabi, ya ga annabi, ko ma yana hira da annabi ko a cikin rayuwarsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yanzu nan ka dubi littafin Rimahu, abin nan Hizbur Rahim, wato abin nan wani sharhi ne na Jawahirul Ma'ani.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan ka dubi littafin Jawahirul Ma'ani, yana na rubuce a hashiyarsa.
Mm.
Ka dubi Jawahirul Ma'ani tsohon bugu, juz'i na 1, shafi na 119, za ga cewa an ce Suyuɗi ya ce cikin littafinsa, gaskiya ne, Suyuɗin yana da littafi mai suna Tanwirul Halaki fi imkani ru'yatin nabiyyi wal malaki.
Mm. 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 Mm.
To a nan za ka ji ana riya cewa shi Suyuɗi ya ga annabi kuma ya yi taro da shi a farke har so 70 da wani abu, kusan so 80.
Mm. Mm. To, subhanallah. A'a.
To wannan kaga ana kiransa sulkulle da kuma rashin sanin abin da ya kamata a yi.
To ni malam amin, a baya can da kai musamman wanda suke ta ruɗuwa da sun ga hoton wani, sun ga hoton wani.
Allah ya sauwaƙe.
To shi wanan nan da ake faɗi kamar Inyasi, da an ga hotonsa da ba a gani ba, akwai waɗansu nasoshi ne wanda suka nuna a bi shi
To wane ne shi? Memba ne cikin musulunci.
ko a ringa cin hotonsa?
Babu abin nan, Inyas, Ibrahim Inyas Alkhawlaki memba ne kamar cikin musulunci.
Mhm. Na'am. Mm.
In ya yi daidai ya bi Alkur'ani da hadisi, ya samu kyakkyawan sakayya.
Mm.
In ya mutu akan harkar bidi'a wanda shine zahirin lamarinsa, Allah ya azabtar da shi a lahira.
Mm.
Ba wani abu, memba ne, ba wani abu.
Na'am.
Ba wanda zai tambaye ka Inyas abin nan gobe kiyama.
Na'am. Mm.
Za a tambaye ka ne kan abin nan manzo da aka aiko ka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafin da aka bashi. Za a ce mai ka sani game da wannan mutum, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Bara ibn Azib da cikin abin nan Musnad Imam Ahmad.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka ga annabi za a tambaye ka, ba wanda zai tambaye ka labarin Inyas, ba wanda zai tambaye ka labarin Tijjani, ba wanda zai tambaye ka labarin su Halluti da wane ne da sauransu, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ko wani mahaifinka ko wani babban malamin garinku, ba wanda zai tambaye ka labarin wa'annan.
Mm. Mm.
Kowanne ne memba ne.
Allahu akbar.
Ba za a ma tambaye ka ma hatta mutanen kirki da aka sani ma, irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Abu Hanifa, ba wanda zai tambaye ka labarin su.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka su wa'annan kowanne ne in ya kyautata to aljanna zai tafi, in kuwa bai kyautata ba to dama dai Allah ya bayanin komai a bisa shari'a.
Na'am. Mm.
Wannan ita ce ka'ida.
Masha Allah.
Muna fata jama'a za su gane kuma su fahimci irin bayanan nan da muke yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna yi ne domin a gudu tare a tsira tare.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba mu da wata riba, ba manufar mu ba ne a ce masu shiga aljanna ɗan kaɗan ne cikin al'ummar Annabi Muhammad.
Ƙwarai da gaske. Mm. Allahu akbar, Allahu akbar.
Muna so kowa musulmai su kyautata aƙidarsu, su kyautata musuluncinsu domin a gudu tare a tsira tare.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan wadda suka turo da wannan tambaya, domin tambaya ne na haɗin gwiwa na Malama Fatima da 'yar uwa Malama Hafsa. Muna fatan sun ji amsan tambayan su kuma muna fatan an amfana. Malam mai tambaya na gaba yana magana ne akan abin da ya shafi furuce-furuce da ke fitowa daga bakunkunan 'yan uwa, wato shine wai ya halatta mutum ya ce baƙonka annabinka? So da yawa masu karin magana sukan yi irin wannan, sai ai baƙonka annabinka.
To ban san me suke nufi da wannan ba, amma zahirin haka bai dace ba.
Na'am.
Kaka baƙonka zai zamanto annabinka? Mu yanzu annabi mu Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, mun san shi da irin darajarsa da matsayinsa da sauransu, da in ya faɗa dole ne a bi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Mm.
To a ce baƙonka annabinka, baƙon nan ya zamanto wani mulhidi ne, ya zamanto wani kafiri ne, ya zama kai kaddara ma abin nan babban waliyin Allah ne, to ya kai mukamin annabi ne?
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka ba daidai ba ne wannan ibara, a daina amfani da ita.
Mm. Na'am.
Ko ma me ake nufi da ita, a daina amfani da ita, ya amfani da ibara wacce ba zahirinta ba a saba wa shari'a.
Na'am.
Amma bako dai abin girmamawa ne. Idan ana nufin a girmama bako ne, to bako abin girmamawa ne. Buhari da Muslim sun rawaito hadisi, Abu Huraira ya ce annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jara.
Mm. Mm. Mm.
Wanda imani da Allah, ya kasance a imani da Allah da manzonsa da ranar kiyama, to kar ya cutar da makwabcinsa.
Mm.
Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa.
Na'am. Mm.
Wanda imani da Allah da manzo da ranar lahira, ya girmama baƙonsa.
Mm.
To wannan hadisi sahihi ne.
Na'am.
Sannan a wani hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun rawaito shi, daga Abi Shuraih al-Khuzai ya ce annabi ya ce, abdiyafatu salasatu ayyam.
Na'am.
Ɗaukan nauyin bako ana yin sa na kwana 3. In kun yi bako, za ku ɗauki nauyinsa na kwana 3.
Mm.
Shari'a ta wajabta muku duk wanda bako ya zo wurinsa Ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya bashi wuri daidai gwargwado, daidai iya ƙarfinsa na kwana 3.
Mm.
Wa ja'izatuhu yawmun wa lailatun, wala yahillu li rajulin muslimin an yuqima inda akhihi hatta yu'thima. To baƙo dai a menene? A girmama shi, a ɗauki ɗawainiyarsa har kwana 3, sa'an nan kuma kada a cutar da shi, shi ma kuma kada ya cutar.
Na'am.
Kada ka zo ka zanna wa mutum a gida kwana 3 ya wuce ka ƙi tafiya, shi ya ce ma ya ka tafi, ya ga ya kori mutum. To wannan ba daidai ba ne. Shi ya sa ma aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kaifa yu'thimu, ta kaka zai sanya mai karɓan baƙuncinsa kuma ya shiga zunubi? Shine Annabi ya ce yuqimu indahu wala shay'a lahu yaqrihi bihi, yayi ta zama wurinsa mana, alhali kuma baya da abincin da zai bashi, baya da watakila cikakken wurin zama da zai ajiye shi da sauransu. To amma dai a girmama shi ɗin nan na kwana 3 kusan wajibi ne. Don Ibn Taymiyyah ya ce cikin fatawarsa juz'i na 35 shafi na 211 yana cewa wa in kana fi safarin wajaba alaihi an yudhifu. Idan mutum musulmi ya zamanto cikin tafiya ya zo ya tarar da mazauna wuri, to wajibi ne a kansu su karɓi bakuncinsa in kanu qadirin ala diyafati, matuƙar suna da iko, ikon suna da abinci da za su bashi su bashi, suna da wurin da za su aje su aje shi tilas.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa in lam yudhifuhu, idan suka kasa yin haka, aka diyafatahu bi ghairi ikhtiyarihim, da suna da abinci amma suka ki bashi, Ibn Taymiyyah ce shari'a ta yadda masa ya karɓa ko da ƙarfi ya ci abinsa har kwana 3 ɗin nan, domin wani abu ne da Allah ya ajiye masa.
Na'am.
To bako za a girmama shi, abin a girmama ne, amma a daina ga a dai kar a ce baƙonka annabinka, wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am. Masha Allah. To malam, Allah saka alkhairi. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro, ga lokaci ya riga yayi da ya kamata mu dakata a cikin wannan shiri namu na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Sai a shiri na gaba insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karanto wa malam sauran tambayoyin da suka riga suka iso hannunmu. A madadin shi malam, wato malamin mun kenan, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Abu Yasir kenan, ni Hassan Usman Zango nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.